Ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda muka saba, insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan abubuwa guda huɗu wanda idan ana amfani da su suke sa kyawun fuska, sa fuskar ka ta yi kyau, ya zama da matsalolin fuska baka samun su, fuskar ka za ta yi kyau sosai, ya zama da kana da haiba, kana duk inda ka je mutane suna son ka. So abubuwa guda huɗu idan mutum yana amfani da su to zai samu wannan, musamman mata su ne 'yan ƙyalƙyali, koyaushe mace tana so fuskanta ta yi kyau, jikinta haske, fuskanta ya zama ba ta da matsala, duk inda ta je kuma ana son ta. Duk abin da za a kawo na addini, misali a ce kyau, kyan fuska, to yawanci ana magana akan farin jini ne, duk inda ka je mutane suna son ka. A addini za ku ga an kawo wani, a kawo abin da za ka yi amfani da shi in matsaloli ne, misali kamar tabo da ƙuraje, a magance su. Wani abun kuma za a ce in kana son kyan fuska kana karanta kaza, in kana son kyan fuska kana karanta kaza. To wannan har farin jini da kwarjini a cikin mutane yana sawa. So a wannan bidiyon za mu faɗi wasu abubuwa guda huɗu wanda idan mutum yana son fuskan shi ta yi kyau to zai ke amfani da su, zai ke aikatawa. In Allah ya yarda in yana aikatawa zai ga fuskan shi ta yi kyau cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan kyan fuska, idan mutum yana so ya samu kyan fuska to akwai abubuwa guda huɗu da zai amfani da shi. Na farko, mutum ya zama mai kallon kyakkyawar fuska. Aka ce wannan fuskar tana da kyau, fuska ce ta wani bawan Allah, fuska ce ta wani abu mai kyau ko kuma wani mutumi mai kyau, mai sura mai kyau. To shi ma idan mutum yana kalla to wannan yana taimakawa wajen fuskar shi ta kasance mai kyau shi ma. Sannan kallon ruwa mai gudana, kamar misali nan kogi ne, a ce nan kogi ne, mutum ruwa yana wucewa mai kyau, ruwa yana wucewa, ka zo kai ta kallon yadda ruwan nan yake wucewa ko yake zagayawa, kamar yadda in an yi ruwan sama to a ce kogi za ka je kana kallon wannan, to irin wannan shi ma yana sa kyan fuska. Wannan hadisai ne muke kawo muku, ba wai abu ne muke faɗa daga da ka ba, hadisai ne da suka zo daga malamai. Sannan kuma kallon furanni, in aka ce fure kamar rose kenan, roses, ka samu furanni masu kyau ko fulawoyi masu kyau kana kallo, kamar yadda na san masana da yawa sun san wannan. Kallon furanni masu kyau shi ma yana sa mutum ya zama mai hasken fuska, da kuma sa kwalli da daddare idan za a kwanta bacci. Idan za ki kwanta bacci sai ki nemi kwalli ki sa a fuskanki, a idonki, ko kuma ka nemi kwalli ka sa a idonka in za ka kwanta bacci. To musamman ismadi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarni da a duka amfani da shi. To idan ana amfani da waɗannan abubuwan guda huɗu, kwalli, kallon furanni, kallon ruwa mai gudana, kallon kyakkyawan fuska, abubuwa huɗu dama na faɗa. To in Allah ya yarda mutum zai zama yana da kyakkyawan fuska, yana da haiba, yana da farin jini a cikin mutane cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.